Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayani ne akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin nau'i na tausayinsa da rahamansa ya yi ƙoƙari ya magance ma mutane ciwace-ciwace da wato matsaloli na wadda suke rayuwa a cikinsa na yau da kullum. Daga cikin waɗannan matsalolin, kamar yadda na ambata, babu matsala da ta kai talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi hanya ko hanyoyi daban-daban wurin yaƙi da talauci, wurin ɗora mutane akan hanya da wato za ta wadatar da su, za ta mai da su mawadata, zama suna cikin wadata ba su cikin talauci. Daga cikin hanyoyi ko kuma babban hanya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka domin maganin talauci shine shar'anta zakka. A farko ya faɗi suwa za a karɓi zakka a wurinsu kuma suwa za a ba. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙari ya daidaita tsakanin gaba ɗaya. Shi wanda za a karɓi zakka a wurin shi kada a cutar da shi, a karɓi wato dukiya ta tsaka-tsakiya, kar a karɓi ƙwara daga cikin dukiyoyin shi ko dukiyan shi a cewa an karɓi zakka. A lokaci ɗaya kuma kada wato a cutar da shi, saboda in an cutar da shi, Annabi sallama ya tsoratar da wanda ya cutar da shi cewa Allah tabaraka ta'ala zai rama ma wannan wanda aka cuta. La tadlimanna idza ma kunta muqtadiran fadh-dhulmu akhiruhu yad'u ila an-nadami tanamu aynayk namat uyunuka wal madlumu muntabihun yad'u alayk wa aynullahi lam tanami. Kaji abin da ya ce, la tadlimanna idza ma kunta muqtadiran, kada ka zalunci kowa idan dai kana da hali to kar ka yi zalunci. Fadh-dhulmu uqbahu yad'u ila an-nadami ko akhiruhu yad'u ila an-nadami. Shi zalunci ƙarshen shi yana kiran mutum zuwa ga nadama ne, zai da na sani. Yace tanamu ainayik ko namat uyunuka, ainu wato idan dinanka suna bacci, wal mazlum muntabihun, shi wanda ka zalunta idan shi biyu yad'u alayka, yana maka addu'a, yana maka mugunyan addu'a, yana tsine maka, kai kana bacci. Wa ainullahi lam tanami, Allah kuma baya bacci. Ran tashi alƙiyama ko an gama sahabi, an gama hisabi, ko an gama hisabi su 'yan aljanna ma kafin su shiga aljanna sai an tsaye da su a wani wuri ko wata gada da ake ce makantara. Su kansu ya su 'yan aljannan ma ko hararan mutum ka yi sai an fitar mishi da haƙƙin shi, ko hararan mutum ka yi, saboda Allah ce la zulma yau, babu zalunci a wannan rana. A ran tashi alƙiyama hatta wa'inda ba su da sakamako, ba wuta ba aljanna, kamar dabbobi da za a ce su zama turbaya, su ma sai an datse su. Wannan dabban tana da ƙaho, ta soki dabban da bata da ƙaho, to sai a ce ma wanda bata da ƙahon ke ma kirama. Su da ba su da wuta ko aljanna, ina ga kai mutum? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunni kar a zalunci wanda za a karɓi zakka a wurin shi. Shi kuma in an karɓa, ya ce faturaddu fi fuqara'ihim ko ala fuqara'ihim, a mayar wa inda ba su da shi, matalautansu. Kar fitar da zakka, kaga Annabi sallallahu alaihi ya ayyana wanda za a ba zakka, wanda bai da shi. Kada fitar da zakka kuma ya zama kaman biki, me shi ya ɗauka ya ba me shi. Allah tabaraka ta'ala ce kai la takuna dulatan bainal aghniya'i minkum, kar abin ta zama tana zagayawa ne kawai tsakanin wato masu dukiya. Hikima, idan dukiya ta kasance tana zagawa tsakanin masu dukiya, ai ina hikiman ba da zakka? Ina hikiman ba da zakka? Da sallah, musamman sallan layya, kana ba da sadakar rago misali ko raguna, Amma wa kake ba sadakar raguna? Sai ka duba sai ka ga yana ba wato masu shi, masu dukiya su yake ba sadakar raguna. A kai ma Alhaji wane, a kai ma Alhaji wane, a kai ma gwamna wane, a kai ma sarki wane, a kai ma hakimi wane, a kai ma mai anguwa wane, masu dukiya su yake ba ragunan layya. Amma kila a maƙotansa akwai wanda cin nama daga shekara sai shekara, balle maganar layya babu. A maimakon su zai taimakawa da dukiyan da za su yi layyan ko kuma da abin da za su yi layyan, a'a, yan uwan shi masu kuɗi zai ba. To ita zakka ba haka take ba. Tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu fi fuqara'ihim. Masu dukiyan an karɓa, mawadatan an karɓa a wurin su, sai a mayarwa matalauta ba mawadata ba. Shi sa Allah ya zana wa'inda za a ba zakka guda takwas. In baka a ciki kar ka karɓa, in ka karɓa ka ci haramu. Alfuqara, fakirai da miskinai, duk wannan nau'i ne, wannan wato nau'o'a ne na marasu shi, da wa'inda ake bi bashi, da wa'inda suka fita domin ɗaukar kalman Allah, yaƙi domin ɗaukar kalman Allah, ko ɗaliban ilimi, ga sunan, da wa'inda ake bi bashi, ga sunan Allah tabaraka ta'ala duk ya ambata a cikin wannan aya mai girma. Su zaka ba zakka, amma ba wai a ciri zakka a ba masu shi ba, a'a, Allah tabaraka ta'ala ya hana haka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ci gaba da tsoratar da masu dukiya cewa su ji tsoron Allah, su fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyoyinsu. Idan sun ƙi fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyoyinsu, to suna cikin babban haɗari, tunda ran tashin alƙiyama za a mayar musu da wannan dukiyan ta zama tana azabtar da su. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi cewa wanda yake da dukiya baya ba da zakka, ran tashi alƙiyama dukiyar nan za a mayar mashi da ita, wato ta zama ƙaton maciji, ƙaton kumurci mai roɗi-roɗi ma, saboda girma da wato mugunta da sharri. Allah ya kiyashe mu. Wannan macijin zai rinka mishi azaba, yana mishi, ya naɗe mishi a jiki, yana mishi azaba, yana gana mishi azaba, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bi yawm al-qiyamah. Kada waɗanda suke rowa daga cikin abubuwan da Allah tabaraka ta'ala ya ba su na dukiya, ba sa fitar da haƙƙin Allah, ba sa sadaka, ba sa kyauta, ba sa zakka, kada su taɓa zaton cewa wannan aikin da suke yi alkhairi ne gare su. Allah tabaraka ta'ala ce wannan sharri ne a kansu, kuma Allah zai rataya musu wannan abin da suka yi ruwan shirin tashi alƙiyama, ya zama musu, wato an rataya musu shi, ya zama musu sanadiyan shan azabansu. Allah ya kiyashe mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mutane su yi zakka a wurare daban-daban, har yana cewa man adda zakata malihi faqad dhahaba anhu shara. Duk wanda ya ba da zakan dukiyansa, haƙiƙa kwaɗayi da san abin duniya ya wato ya tafi daga gare shi. Wato idan ka zama kana ba da zakka, wannan hadisi ne hasan, idan ka zama kana da siffan kai mai ba da zakka ne, to ba za a siffanta ga cewa kana da kwaɗayi da san ko yawan san abin duniya ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisi wurin kwaɗaitarwa game da ba da zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathu man fa'alahunna faqad ta'ama ta'amal iman. Abubuwa guda uku duk wanda ya yi su, hakika ya ɗanɗani daɗi ko ɗanɗanon imani. Man abadallahu wahdahu, duk wanda ya bautata wa Allah shi kaɗai bai haɗa shi da wani ba. Wa alima an la ilaha illallah, bayan ya bautata wa Allah shi kaɗai kuma ya yi karatu ya san cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta bisa cancanta ba wani ba, wato ya haɗa aiki da karatu, ya karanta tauhidi, ya san Allah shi kaɗai ne kuma shi kaɗai ya cancanta a bautatawa, ba halittu ba, ba mutane ba, ba aljanu ba, ba kaburbura ba, ba bayan Allah ba. Sa'an nan kuma ya yi aiki a aikace, Bai kira kowa ba sai Allah, bai bautata wa kowa ba sai Allah, bai kai tsammanin shi na samun alkhairi ko tsoron shi na daga sharri ba sai wurin Allah kawai. Duk wani nau'i na ibada ya jingina wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad tama al-iman, haƙiƙa ya ɗanɗani zaƙi ko daɗin imani ko ɗanɗanon imani. Wa adda zakata malihi tayyibatan biha nafsu rafidatun ko rafidatan alai. Adda zakata malihi, ya ba da zakan dukiyarsa, tayyibatan biha nafsu, ya ba da zakan dukiyan ran shi na son abin, ba wai yana jin amman dole abin da ya zama dole ne kar a ce maka marowaci ko a ce baka ba da zaka ba, a'a, ya bayar ran shi na so, rafidatan alai, kuma ran tana taimaka mishi wurin ya fita daga matsala. Duk in ka ba da zakka ka fita daga cikin matsala, zuciyar taka ta taimaka maka wurin ka fita daga cikin matsala. Saboda kada ka taba ɗauka saboda ba mu da hukuma da za ta matsa maka ba da zakka ka ɗauka ka sha. Ka ji hadisin da aka faɗi a baya, Allah ya ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah, za a rataya wa mutum wato dukiyar da ya ruwa da ita ran tashi alkiyama ta ringa azabtar da shi, a rinka Nana a mai da ita wuta ko maciji duka, ana Nana mishi, ana gasa mishi baya, ana gasa mishi fuska. Kar mutum ya ɗauka ya sha. Saboda haka idan ka tashi bayarwa, ka bayar zuciyarka tana so, rafidatan alai, kuma zuciyar tana taimakonka domin ka fita cikin matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulla amin, duk shekara ka ba da zakka. Walam yuti alharima, a lokacin da ya tashi ba da zakka, idan zai ba da zakkan dabba ne, bai ba da tsohuwa tukub, bai ba da dabba tsohuwa ba wanda ta tsofe, wanda ba za ta amfanu ba, ba za a iya amfanuwa da ita ba. Wala darina, kar ya ba da wadda take da ciwon fata mai kaman karzuwa ko irin ciwon fata irin na dabbobi, kar ya ba da irin wannan. Wal marida, kada ya ba da dabba mara lafiya wadda in an ci kila ita ma a yi rashin lafiya ko wani abu makamancin haka. Wala sharit alla'ima, ko irin dabban nan wanda ba ta da amfani, ba ta da mamura ko kaɗan. Walakin min wasati amwalikum, Nabi sallallahu alaihi wasallam ce idan kun tashi ba da zakka, ku bayar daga cikin tsaka-tsakiyan dukiyanku. Lam yas'alkum khairahu wa lam ya'murkum bi sharrihi, fa inna Allaha lam yas'alkum khairahu wa lam ya'murkum bi sharrihi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce sai kun ba da wato mafi kyan dukiyanku, kun zaɓi ƙwara daga cikin dukiyanku, in dabbobi ne, amma duk wani abubuwa ne, wani abu ne cikin abubuwan da ake ba da zakansu, a ce sai ka zaɓi ƙwara mafi kyau mafi tsada a ce ka bayar ba. Allah bai ce kai haka ba. Wal ya'murkum bi sharri, kuma a lokaci ɗaya kun bai ce ku ba da mara kyau ba, tsaka tsakiya. Wa khairul umur awsatuha, mafi alkhairin al'amura su ne 'yan tsaka tsakiya. Ka gani mai kallo mai albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka yadda za ka ba da zakka, kuma duka ba da zakkan nan domin amfanuwar wato kai karan kanka mai dukiyan, domin ka fita daga cikin matsala, ka tsira daga azaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan kuma shi ma matalaucin ya samu sauƙi irin na rayuwa, ya rabu da zafi da gauni da raɗaɗi irin na talauci. Haka nan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da shirar da mutane, yana nuna musu cewa wato ba da zaka ita ce hanya mafi girma wurin fita daga talauci. Yake cewa mana ataha mu'tajiran falahu ajruha. A dai ba da zaka, a fitar da haƙƙin Allah. Wanda ya ba da dukiyarsa mu'tajiran yana neman ladan Allah, falahu ajruha, Allah tabaraka ta'ala zai ba shi lada.
Kuma zai bunƙasa dukiyansa, ba zai samu tasgaro a cikin dukiyarsa ba. Wa man mana'aha fa inna akhidhuha ko akhidhuha wa shatra malihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya hana dukiyar kuma fa inna akhidhuha, za mu karɓi dukiyar tasa, wa shatra malihi, kuma mu ɗibi rabin dukiyansa saboda uƙuban rashin fitar da zakka. Azamatun min azamati rabbina ko gharamatun ko gharamatun min gharamati rabbina, wato wani uquba ko wata uquba ce cikin uqubobin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ce ka fitar da zakka, ba ka fitar ba sai hukuma ta kwata, kuma daga cikin ta kwata sai a ɗibi rabin dukiyar mutum ko a ɗibi wani ɓangare na cikin dukiyansa, saboda ai ya daɗe bai bayarwa ƙila, domin an mishi uquba, uquba mai zafi, gobe ba zai sake ba. Malamai sun yi saɓani akan wannan hadisin, wa'insu suna cewa bai inganta ba, Alimamu Nasa'i da Alimamu Ahmad ya ruwaito, wasu malaman kuma sun inganta shi, sun ce hadithi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu li ali Muhammadin minha shay. Ita kuma wannan zakka kar ku ga an matsa a bayar, ku ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya ci ne ko yana son ya ba 'yan uwan shi ko iyalinsa. To duk wanda yake da jini da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi dan uwan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, to ya ci zakka ma bata taso ba, bata halatta gare shi ba. Dun datti ce daga cikin dattin mutane, su kuma iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tsarki ne cikin halitta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar a wurare da dama cewa a ba da zakka, a ba da zakka, kuma ya faɗi uquba na wa'inda ba sa ba da zakka. Idan akwai gwamnatin musulunci ma, in ka ƙi ba da zakka, bayan an cire zakkanka sai a ɗibi wani abu na cikin dukiyarka saboda a yi maka uquba. Kuma haka Allah ya ce, kamar yadda na faɗi hadisi ne hasan, wa'insu malaman sun hasana wannan hadisi cewa a yi haka, amma ba kai ba, ba ni ba, hukuma za ta yi. Wanda bai ba da zakka kuma ba hukuma wato da za ta kwata, to dole a ƙyale shi, dukiya dukiyarsa ne, kada dukiya dukiyarsa ce, kada abin kuma ya zama wato fauda, ya zama hayaniya, a ce wasu samari sun tashi wancan bai ba da zakka to bari a je a ɗibi dukiyarsa. A'a, wannan ba daidai ba ne. Hukuma ita ce take karɓar zakka. Idan mai zakkan ya hana a tilasta mishi, in kuma an tilasta mishi an cire daga cikin dukiyarsa, kuma a ɗibi wani abu daga cikin dukiyar domin uquba gare shi. Jama'a masu kallon mu, an mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban wannan filin ya ƙare. Zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya sake dawo da mu, za mu tashi daga inda muka tsaya insha Allahu. Ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye wannan gidan TV na Wisal Hausa daga duk wani sharri, ya ƙara bunƙasa shi, ya ƙara wato yalwata shi, kuma ya Allah tabaraka ta'ala ya fitar da waɗansu gidajen TV ma ta ƙarƙashin shi. Allah tabaraka ta'ala, waɗanda suka tsayu game da akan wannan gidan TV, ya Allah ka saka musu da alkhairi, ka albarkaci dukiyansu, ka albarkaci rayuwarsu, kuma ka ɗora waɗannan kyawawan ayyuka da suke yi a mizanin kyawawan ayyukan sunan tashi alkiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,